Asiri ya tonu, yanzu-yanzun an kama wasu ɓarayin yara wanda suke sace ƙananan yara tun daga jihar Kano su kai su kudanci domin su sayar su samu kuɗaɗe. Kamar dai yadda ɗaya daga cikin ɓarayin yaran yake bayani, ya ce duk yaro ɗaya idan suka kama sukan sai da shi daga 400,000 zuwa 500,000. Abin da zai baka haushi shine mafi yawanci waɗannan ɓarayin yara da suke zuwa arewacin Najeriya suke satan 'ya'yan musulmai, za ka ga kiristoci ne, wasu kuma arna ne, inda wasu idan an sace su ana zuwa ne a yanka a cinye naman su, wasu kuma akan je a yi wani tsafe-tsafen da su ne, wasu kuma akan je a canza musu addini ne, inda akan maida su addinin kiristanci ko kuma wani addini daban, inda za su ci gaba da rayuwa ba tare da an kashe su ba. Abin da zai baka haushi shine ya kamata yanzu kamar yadda aka samu nasarar kama waɗannan ɓarayin yara, dukkan su lalle a yanke musu mummunan hukunci, saboda cewar na baya masu aikata irin wannan hali, to lalle idan sun gani su ji tsoro kar su ƙara aikata irin wannan aika-aikan. Amma yanzu abin da zai baka haushi shine ko da an kai su kotu yanzu sai ka ga sai an nemo wata cikakkiyar shaida, to wani lokaci kuma wajen rashin wannan shaida da dama daga nan ake sakin masu laifi. Duk da dai wani laifin zaka ga idan ana zargin mutum ya aikata shi, ko da shaida ko babu shaida, wani lokaci za ga alƙalai suna ƙoƙarin su yanke hukunci a kansa ko kuma a ƙyale mutum gidan yari lallai ya ci gaba da zama. Domin yanzu a gidajen yarin Najeriya da dama za ka ga akwai mutane waɗanda suke zaman jiran shari'a, wani ya shekara 10, wani ya shekara 20, lalle yana zaman jiran shari'a, lalle ba a samu takamaiman shaida ba akan laifin da ya aikata, sannan kuma ba a sake shi ya je ya ci gaba da rayuwa ba. Amma kuma za ka ga mafi yawanci irin waɗanda ake tsarewa gidan yarin nan akan zargi ba tare da an samu wata ƙwaƙƙwarar shaida ba, za ka samu lallai talakawa ne waɗanda ba su cikakken galihu. Amma su kamar yanzu irin waɗannan ɓarayin yara, tunda ka ga ƙungiya ne da su, lallai dole duk shari'ar da za a yi musu sai an samu cikakken shaida, lallai ce za cewa za ta sa a tsare su. Lallai idan kuma an rasa cikakken shaida, dole kotu za ta sallame su, domin mafi yawanci za ka ga su ma suna da lauyoyinsu wanda ko da wani lokaci idan rana ta ɓaci lalle waɗannan lauyoyi su ne za su shiga su fita su tsaya musu. Lalle idan mai ƙaramin ƙarfi ne ya shigar da su ƙara, za ka ga babu wani abu da zai iya yi da su. Amma idan an ci sa'a lalle mutum yana da hanya a gwamnati ko kuma lalle yana da kuɗin da zai iya ɗaukar lauyoyi a dinga buga shari'a, to lalle shi ne mafi yawanci za ga an riga an samu nasara a kansu. Kuma ita wannan ƙasa tamu, musamman arewacin Najeriya, lallai sace-sace irin wannan ya riga ya yawa. Na farko za ka ga akwai ɓarayin yara, su ɓangaren su daban, akwai ɓarayi masu satar manyan mutane domin a ba su kuɗin fansa, su ma wannan ɓangaren su daban. Sannan ga ɓarayin mashin muna da su, ga ɓarayin waya, ga sanan ne ɓarayi kashi-kashi ne wanda kai baka isa ka san iyakarsu ba. Abin da zai baka haushi, duk fa mafi yawanci za ka ga wayannan ɓarayin waɗanda suke nan a arewacin Najeriya, mafi yawancin su za ka ga lalle musulmai ne da dama a cikin mu suke irin wannan sace-sace. Kuma wannan kowa ya san cewa wannan fasata da kake lalle ba abu ne mai kyau ba, tunda kai kanka ka san idan an zo cewar an saci naka, lalle ba za ka taɓa jin daɗin hakan ba. Amma kuma abin da zai baka haushi sai ka ga mutum ya zo yana satar na wani, domin wayannan ɓarayin yara da suke zuwa su kansu suke sace 'ya'yan mutane, su ma fa suna da 'ya'yansu a gidajensu, amma saboda tsabar son zuciya za ka ga su sun bar nasu, ba za su ɗauka su je su siyar ba, kuma lalle ba su taɓa son wani ya ɗauka ya je ya siyar musu ba. Abin da zai baka haushi, za ka ga duk irin tsananin da ake tsananta wa ɓarawo a nan arewacin Najeriya, to wallahi yana da sauƙi a Hausa kudanci, domin kai a kudanci ba wai ka je ka ɗauki ɗanɗansu ba, ka kuskura ma a ce an kama ka da kai sata daidai da biskit wannan koko kaza, idan sun kama ka za su kashe kai da kisan wulaƙanci, sannan su banka maka wuta su ƙone ka. Abin da ke faruwa kenan saboda tsabar ƙabilanci. Kai kana gani shi fa kudu ma ka kaddara ba wai sai kai sata ba, wani abu kaɗan kawai ya haɗa ka da wayannan arna, lalle fa ba su taɓa barin ka ka huta ba. Kuma kowane irin wulaƙanci ne lalle ba abin da ba za su iya aikata ma ba. Kowa ya riga sani, musamman wanda yake fita kudanci. Idan ka ga mutum yanzu a nan arewacin Najeriya faɗa ya haɗa ka da arne, ka ga yana goyon bayan arnan, ka yana cewa yana da gaskiya, to lalle bai taɓa zuwa kudanci ya ga irin abubuwan da suke faruwa ba. Amma idan kana son ka tabbatar da cewa lalle a kudanci ana ƙabilanci, to lalle idan kana da wani ɗan uwa mai tuƙin mota ko kuma wanda yake zuwa kudanci yana dawowa ko kuma wani yaron mota, to lalle shine zai baka labarin irin abubuwan da 'yan kudu suke aikatawa. Ku duba ku gani ko rushe-rushe nan da aka yi kwanan nan a jihar Lagos.
Inda aka kama shagunan 'yan arewa aka rushe sama da 3,000 da masallatai sama da guda 40. Wannan ba wani abu ne da aka rushe ba, tsabar kabilanci ne da tsabar baƙin cikin da suke ma Hausawa, wanda kwata-kwata su za ga wayannan arnan ba su san Hausawa kwata-kwata, amma ko da wani lokaci mu muke son su. Yanzu duk wanda yake arewacin Najeriya za ka ga tun da ya taso, idan ka shekara 50 ko shekara 60, za ka ga baka taɓa jin Hausawa sun taɓa fita da faɗa ba a inda suka fi yawa tsakaninsu da arna, sun kama arna suna kashewa. Amma yau a kudanci kai so nawa ka taɓa jin inda arna suka fi musulman mu yawa an kasa zaman lafiya a wannan guri? Ko da wani lokaci za ga ɗan abu kaɗan idan ya haɗa mu da su, za su kama mu su dinga kashewa, suna ƙona gidajenmu. Abin da zai baka haushi shine sai ka ga a nan arewacin Najeriya wanda suka yi yunƙurin su ɗauki mataki, sai ka an ce lalle kar su ɗauki doka da hannu, lalle za a yi wani abu. A ƙarshe kuma ba abin da ake yi, domin mu ɗan arewa duk wanda ya fita kudanci, idan dai arnan nan suka kama shi suka kashe, sun riga sun kashe banza, babu wani mataki da ake ɗauka. Domin menene? Ko a kwanakin baya kuna ganin abin da ya faru da mafarauta, haka kawai ba su ji ba su gani ba, ba su laifin komai ba, haka arnan nan suka kama su suka yi musu kisan illa, aka ce za a biya diya kuma za a ɗauki mataki akai. Amma a ƙarshe kuna ganin babu wani mataki da aka ɗauka, sai dai iyalansu da suka fito suna koka ma gwamnatin jihar Kano, ina wannan alƙawari da aka ɗauka na cewa lalle za a kula da su sannan kuma za a biya su diya, ina wannan magana ta kwana? Babu wani amsa da gwamnatin Kano ta basu. A ƙarshe kuma daga cikin su inda wani zai zo ya matsa da yin wannan magana cewa akan lalle an ce za a ba da diya ko kuma za a bi musu haƙunan su, a ƙarshe sai kaga 'yan sandan mu na nan sun kama shi saboda tsabar rashin haɗin kai da kuma warin launin fata da muke fama da shi. Domin za ga su fa yanzu 'yan kudanci, za ga da 'yan jami'an tsaron su da waɗanda suke ba jami'an tsaro ba, za ka ga duka kansu ɗaya ne. In dai kai Bahaushe ne ɗan arewa, ko da kai Inyamuri ne, in dai arewa kake, to lalle za ka ga ba su tare da kai 100%. Kuma idan dai abu ya taso, lalle za su yi maka kabilanci kuma su wulaƙanta ka. Abin da zai baka haushi shine yanzu su a can gurin za ka ga jami'an tsaron su ma suna goyon bayan arna ne ƴan uwansu. Domin a lokacin da aka dinga faɗan Jos, za ka ga lokacin nan gwamnan garin shi da kansa yake sayan bindigogi yake raba ma arna waɗanda ba ma jami'an tsaro ba. A lokacin haka aka dinga kama musulmai ana kashewa. Ka duba gaba duk irin kabilancin da muke fama da shi a Najeriya, har shugaban ƙasa na wancan lokacin, kana fa gani, Kirista ɗan uwansu Obasanjo, amma fa sai da ya fito kuru-kuru kuna gani ya sauke gwamnan Lagos, ya sauke gwamnan Jos a wancan lokaci, ya ce kwata-kwata abin da yake yi a wannan garin nashi bai dace ba. To ka duba ka gani fa, kai tun da kaga har ne dan uwansa ya goye zo ya zo bai goyi bayansa ba, to kai ka san ba ƙaramin barna ce aka yi ba. Domin menene? Yanda ka san kwata-kwata su fa a can yanayin kudanci, kwata-kwata su yanda ka san su kaɗai ne Allah ya halitta, kwata-kwata zaka ga in dai kai ba yaran su ba ne, zaka ga kwata-kwata ba ya san ka. A haka muke zama da su fa a can kudancin Najeriya. Abin da zai baka haushi, duk mutanen da kaga suna barin nan arewacin Najeriya suna zuwa kudanci neman kuɗi, to zaka ga wahalar da ake sha nan ce ba su so sukan koma can su je su nemi kuɗi. Sannan kuma can idan sun je can ma babu kwanciyar hankali, wulakancin safe daban, na rana daban, na yamma daban. Amma su idan sun ka baro can kudanci suka dawo nan arewaci neman kuɗi, za ga hankalin su kwance. Mu nan daidai da zagin su idan kai in mutum ya je kai ƙara wajen 'yan sanda, za a ɗauki matakin da ya dace, amma can idan ka ƙara ba ɗaukar matakin komai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Rundunar 'yan sandan Kano ce ta sanar da kama wasu barayi da ake zargin su da sace yara guda bakwai daga jihar Bauchi. An kama mutanen da hannu dumu-dumu cikin sacewa da kuma sayar da yaran guda bakwai masu ƙarancin shekaru tsakanin shekara 4 zuwa 9. Ana sayar da yaran ne a tsakanin jihar Anambra da Legas kan kuɗi naira 450,000 zuwa 800,000. A watan da muke ciki ne dai jami'an 'yan sandan na jihar Kano suka cafke Comfort Amos mai shekaru 45 a tashar motar Mario lokacin da take ƙoƙarin safarar wani yaro Abdulmutallib da ta sato shi daga jihar Bauchi. Yayin holan waɗanda ake zargi da satar yaran a nan Kano, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya ce sun samu nasarar ne bayan bayanan sirri da suka samu. Ruth Yarima na ɗaya daga cikin waɗanda aka kama da hannu cikin satar yaran, ta bayyana cewa ita ba satar yara take yi ba, ɗaukar marayu take yi, abinda aka fi sani da adoption a turance, take kuma renon su.
Ni ba na satan yara. Abin da ya haɗa ni shine akwai matan da ta zo wai tana so ta adopting yaro, wato ta ɗauki maraya. Kuma aka haɗa ni da mai suna Afna. Sai na je na same shi, shi kuma ashe yana ebo yaran a angon da nake zama ne. Ni ban sani ba, a Zango a Bauchi. To ni ina zama na da ba din an haɗa ni da ita ba, ni ban san ta ba, akan in taimake ta.
Ɗaya daga matan da aka kama da wani yaro ta shaidawa manema labarai cewa Ita dai an siyar mata da yaron akan ₦500,000, amma ba ta da masaniyar cewar sato yaron aka yi.
I know that I did not know that they are not from orphanages. I thought the children were rightly adopted.
Samuel shine kanwa uwar gamin da ake zargi da rarraba yaran daga gidajen marayu da ya ƙirƙira, kamar yadda matar da ake zargi da sato yaran ta shaidawa manema labarai. To amma Samuel ya musanta cewa yana da hannu cikin satowa da kuma sayar da yaran.
Sunana Afna Samuel. Eh to, haka dai a faɗinta ta faɗa. Amma idon ku yanzu ga wani daga can daga zango ya buɗe baki ya ce yaronsa ya ce waccan can inda ake claiming ni nake bata 'ya'ya ta kawo ta saya, ya ce ga wanda ta ɗauke. Ban buɗe komai kaman haka.
Su ma wasu daga cikin iyayen da suka ci karo da 'ya'yansu a cikin waɗanda rundunar 'yan sandan ta bankaɗo sun bayyana farin cikin su kamar haka.
Muktar Shaibu daga Bauchi, angon Federal Locus, Figa Hasiya Muktar, an mai da ita Ciyoma. Barayin yaran suka sa mata kenan. Don an ɗauke ta ran 8 ne ga watan 12 nan. A farin ciki sosai sosai, don a lokacin da muka rasa ta ba ƙaramin baƙin ciki da tashin hankali muka shiga ba.
Sunana Zulkifli Muhammad daga Bauchi, mazaunin Zango Federal Locus. Sunansa Usman Adamu, shekararsa 8. An ɗauke shi ranar 8 ga watan 10 2023. Eh, Usman dai mahaifiyarsa ne bana gida ta aike shi ya fita ya je ya siyo mata abu. To san da ya fita dai, tun daga nan muka neme shi ba mu gan shi. Akwai makwabciyar mu wanda ɗanta aka ɗauke ta sanadiyar wannan ɗan, Allah kuma ya bayyana mana mu ma namu.
Sunana Bilyamin Abdulhamid Marafa. Eh, lalle ina daga cikin wanda aka ɗauka musu. Ya ɗauka Muhammad Bilyamin. Shekara sana? Shekaransa ainihin 5 years day and a half aka ɗauka. Ɗauke shi daga Zango Saidawa ranar 28 zai ga watan tara, ranar da ake kan bukukuwan irin maulidin nan. Ba mun dawo shi ne dai muna ta cikiya, daga ba sai muka ci gaba da neman wanda ya ɗauka mana. Muka same shi dai da Allah ba mu nasara tsawon sati guda. Muka kawo shi police station aka ɗan tsare mana shi, daga nan muka nemi transfer muka yi CID. Shi ne saboda yanzu akwai wani samu nasarar kama ta na uwar ɗakin sa ce.
Kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Usainu Gumel ya yi ƙarin bayani kan yadda suka samu nasarar kama ɓarayin.
Allah ya ba mu nasara a muka zo muka bincika, yaro ya ce shi fa daga Bauchi aka ɗauko shi. To iyayen wannan yaro sun shiga wani hali na nema a wannan kan gabar, sai muka gaya musu cewa su zo su duba ko shi ne. Suna zuwa sai kuka, yaro ya kira sunan uwarsa.
Al'ummar arewacin ƙasar nan dai na fama da matsalar satar yara zuwa kudancin ƙasar nan. Ko a nan Kano akwai wasu iyaye da ɓarayin yara suka sace yaransu zuwa jihohin kudancin ƙasar nan, ciki har da Anambra. Kuma har yanzu iyayen na ci gaba da jiran tsammanin sake ganawa da 'ya'yansu. A wata mai kama da wannan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ce ta ce ta shiga aiki ka'in da na'in domin gano waɗanda suka yi wa wani yaro kisan gilla ɗan shekaru 8 mai suna Ibrahim Muttaka da suka je biki Zaria daga jihar Kano. Wannan ya biyo bayan yadda aka tsinci gawar yaron Ibrahim wanda aka baza cigiyar shi a kwanakin baya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya ce an sanar da su cewa an ga gawar yaron da jini a kafafunsa da ma sauran sassan jiki. Tun a ranar Laraba aka fara ganin cigiyar Ibrahim Muttaka, wanda wasu ke cewa yana da larura ta ƙwaƙwalwa, kuma an ce an yi masa ganin ƙarshe lokacin da ya bar gida da misalin ƙarfe 4 na yamma a Zaria. 'Yan sanda sun musanta raɗe-raɗin da ake cewa an kwakule idanun yaron, to sai dai 'yan sandan sun tabbatar da cewa an ga jini a kafafunsa. ASP Mansur Hassan ya ce daga bayanan da suka samu, yaron ya je Zaria ne daga jihar Kano yayin da wannan kaddara ta same shi. A cewar shi, sun baza koma domin samun bayanan da za su taimaka musu su kama waɗanda suka yi wannan aika-aika.